Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Yau muna 5 ga watan 10, 2024. So insha Allah yau ma trading ne za mu yi akan pullback. So insha Allah za mu je mu ɗan duba mu gani. Mu samu opportunity mu yi trading ɗinmu guda ɗaya mu tashi. Ka san shi pullback ana samun shi wurare da dama. Za ka iya samun shi a one deviation upper, za ka iya samun shi a one deviation lower. Still kuma za ka iya samun shi a 20 EMA. Yanzu ka ga nan pullback ne a 20, a one deviation upper. Pullback ne nan. So bara mu gani. Yes, nan kamar muna, amma fa akwai round number a ƙasa. Rejection, rejection. Ina ba wani rejection. So amma in ya koma nan wurin za mu samu mu shiga da sellers sama sama. Yes. Wannan advanced SNR technique kenan. Dole zai kulle below our entry points. Definitely. Advanced SNR technique kenan. Ka gani? So insha Allah zai kulle below our entry point saboda nan. Wanda ya sani ya sani. So bari mu jira mu gani. Definitely. Ka gani? So mun samu a entry point mai kyau saboda wannan wurin da ya zo nan sai ya rejection. So wannan a wannan wurin da muka ga rejection, so shi yasa muka bari ya ƙara yin sama sai muka tafi da sellers. So ka gani. Bari in na gama sai in zo in ɗan ƙara yin bayani. Tunda mun ɗan samu opportunity da wuri, bari mu ga in mun samu dama sai mu ƙara yin guda ɗaya. Yes. Wannan bari ya yo ƙasa, ƙasa, ƙasa. Muna so ya dawo nan ƙasa ya bamu entry point. Na time ya ƙare, so bari mu je mu nemi wani. Ko da yaushe idan ka shigo za ka yi trading, ka yi ƙoƙari ka yi concentrating akan abin da ka ce za ka yi trading da shi.
Nan akwai wata round number a nan wurin. So amma bai mana rejection yadda muke so ba, duk da wannan ya gap up. Eh, bai ba mu rejection yadda muke so ba, so ba za mu shiga trading ɗin ba. Eh, muna so mu samu a ce mun ga rejection mai ƙarfi kafin mu shiga. Ka ga round number nan? So daga nan ne ya rejecting ya yo ƙasa, ka gani? So amma ka ga yana komawa saboda ba wani hints da ya ba da na cewar sellers za su shiga. To fa. Eh, ka ga wani wuri nan, wannan ma pullback ne. To amma fa ka gani nan fake breakout na 20 EMA pullback. Ka ga ya biyu, ya ƙara uku, ga na huɗu. Sannan muna da flat EMA. So nan gaskiya risky ne, bari mu rabu da shi saboda ga alignment na EMA nan still dai kaman downtrend ne muke. So za mu rabu da shi. So kowane trading idan ka zo za ka yana da kyau ka samu concentration sosai saboda trading gaskiya yana buƙatar natsuwa sosai. Sannan idan ka shigo da zummar cewa za ka yi wani strategy, to ka yi ƙoƙari ka yi focusing a kansa. Ka yi ta neman shi kawai. Eh, ka yi ta neman shi, kar ka damu. Bari mu gani. Eh, still nan ma pullback ne. Fake breakout na one deviation of. So bari mu jira mu gani. Eh, bari mu jira wannan ya ƙare mu gani me zai yi. So bai ba mu wani alama na cewa zai ƙasa ba gaskiya. Eh, ka gani, bai ba mu wani alama ba shi ma. So duk lokacin da za ka shiga trading gaskiya yana da kyau ka tsaya ka kalla running candle sosai. Eh, da ya je ya mana rejecting ko da da wannan daga nan wick ɗin ne, so za mu ga alamun cewa akwai sellers a wurin. Duk da muna da Bollinger ya nuna mana muna ranging ne, amma idan ya nuna haka za mu iya samun breakout. Eh, to amma kaga bai ba mu wannan alamomin ba, to sai mu rabu da shi. Eh.
Za ka yi haƙura kai ta nema. Yes. Rejection. Still nan ma dai. Kun san OTC sai a hankali. Eh, kana ma samun irin wannan aka ƙare ballantana. Shi pullback a kusan ko ina za ka iya samun shi in dai ka gane market structure. Eh, daga ka fahimci market structure baya da wani wahala. Eh. Yes, kaga pullback daga 20 EMA. Mun yi missing wannan shi ma. To, yau ma dai ina ga dai dole haka za mu tsaya, dama dai niyyar mu muyi trading ɗaya, so don lokaci ne da muka ga ya bamu mun samu opportunity cikin lokaci. Eh to amma da alamun za mu tashi kenan. Eh, wato dalilin da ya sa na yi wannan trading ɗin, na farko abin da za ka duba shine a wannan muna da death cross a nan wurin. Na lura da death cross a wurin lokacin, sannan kuma za ka ga alamun cewa wannan wurin in ka ƙara kallon bidiyon da kyau za ka ga cewa nan wurin mun samu rejection da ƙarfi da ya zo nan. Wannan shi ake kira da advanced SNR technique. Ko da zai zo yi green ɗin a nan ɗin ma ya kulle, dole zai yi closing below our entry point. So shi yasa kawai muka tafi da sellers. Kuma nan dama muna tunanin ma za mu samu ma pullback ne. To amma dai ga nan mun yi trading ɗinmu guda ɗaya. So na gode, sai anjima.